Mohenjo-Daro, wato tudun mutuwa a harshen Urdu. Idan na ce Mohenjo-Daro, ba wai ina nufin fim ɗin Indiya da aka haska mai suna Mohenjo-Daro.
तू है मेरा ये संसार सारा।
Ina nufin asalin alƙaryar Mohenjo-Daro, wato tudun mutuwa da ke ƙasar Pakistan, a gundumar Lakanasin, yamma da kogin Indus, wanda ya haɗa shi da garin Harappa, wanda ake kyautata zaton sai rayuwa a daidai wannan zamanin kimanin shekara 4,500 da suka wuce. Kamar yadda na kayato muku mutanen ƙabilan Zik da ke kufan Algeria. Haka zalika su ma waɗannan mutanen tamkar ɗan Juma ne da ɗan Jumai, domin su ma magina ne wanda suka yi amfani da ilimi da kimiyya da fasahar su irin tasu ta wancan lokacin wurin gini da taswirar tsara gidajensu. Mohenjo-Daro yana ɗaya daga cikin mayan birane na nahiyar Indus wanda suka haɗa da ƙabilar da ke ƙasar India, Pakistan, Malaysia da dai sauransu a wancan lokacin. Sama da dubunnan mutane sun yi rayuwa a wannan alƙarya mai abin ban mamaki. Kuma babban abin ban mamaki shine babu wanda yake da masaniya akan abin da ya faru da al'ummar wannan garin, wanda kawai an waye gari ne an ga gurin ya koma tamkar kufai, wanda wasu ke zargin cewa yaƙar garin aka yi ko iftila'i ko ƙaura mutanen garin suka yi. A taƙaice dai babu mai baku cikakken bayani dangane da mutanen alƙaryar Mohenjo-Daro, don babu wanda ya san asalin sunan garin sai dai lakabin da ake masa da Mohenjo-Daro bayan garin ya koma tamkar kufai. A yayin binciken da masana kimiyya suke yi, sun tsinto gumaka, wasu a tsaye wasu kuma a kwance, da kayayyakin amfanin gona wanda aka ƙera da ƙarafuna, ma'aunai na abubuwa daban-daban, da sarƙoƙi da kayan yari da abubuwan wasan yara. Wanda ya nuna cewa akwai kasuwanci mai ƙarfi tsakaninsu da wasu garuruwan, wanda haka ya nuna tabbatuwar addini a wancan lokacin. An yi wa garin lakabi da tudun mutuwa, wato Mohenjo-Daro, domin har yanzu na ke kayato muku wannan labarin ba a samu takamaiman shaidun da za su nuna sunan wannan garin ba. To ni dai na iya yi na wajen lalubo muku tudun mutuwa a matsayin ma'anar Mohenjo-Daro. Shin ko kai ma za ka iya samun mana sunan garin da abin da ya shafi labarin mutanen garin?